Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 11. Da hannu biyu kamar yacce ya ga Iyar ta yi. Dama 'yan magana sun ce duk wanda ya samu rana sai ya yi shanya, wato shi ma wannan tsohon mai mazaunai kamar na tsatsewala don ya ga muna neman taimakonsa amma ya yi biris, tare da yin kunnen uwar shegu, Iya ta faɗa a zuciyarta. Iya, tun da ke kin kwana biyu ana murmurawa a duniyar ki saka hannu ki ɗauke wa marayan Allah maciji daga wuyansa, kin gani ɗan yaro ne. Au Allah, to ba murmurawa ba ko gurgurawa aka yi ba zan kashe kaina a kanka ba, da kake maganar yaro ai ko mahaifa ƙarewa ta faɗa cikin muryar kuka. Malam Tukur, ka yi wa iyayenka ka cece mu daga wannan halin. Duka haɗa baki wajen faɗa. Kafin su rufe bakinsu sai suka nemi macijin sama da ƙasa suka rasa. Kallon kallo aka shiga tsakanin jika da kakarsa, amma kuma mai a take muryar da ta ziyarce su damuwa, ɗimuwa da tashin hankali ya maye gurbinta, domin kuwa Malam Tukur ne ya koma tantabara. Daga Iya har Jabiru sai ga su riƙe da ƙafar tantabara a maimakon ƙafar Malam Tukur da suka riƙe da hannu. Mun shiga uku ne an sai kenan dama ba bil'adama muka ɗauko ba. Lallai yau mun ɗauko ruwan dafa kanmu, cewar Iya a zuciyarta tana son ta yi ƙarfin ɗauke hannuwanta daga riƙon ƙafar tantabarar, amma ta kasa samun ƙarfin gwiwar hakan daga ilahirin jikinta, domin kuwa jikinta karkarwa yake kamar mazari. Wal fauru da gaggautawa faralun farilla ne. Fasalun fid ɗahara, fasali a kan tsarki, Iya ta faɗa a zuciyarta wajen ƙoƙarin ganin ta samu kamo addu'a domin tsira daga sharrin jinni, tunda dai gashi sun gani gamo suka yi. Inna lillahi mun yi an gamo ni Jabiru, ashe aljani ne, ya faɗa a zuciyarsa lokaci guda gumi yana baibaye shi, saboda yanzu wani sabon tashin hankali ya tsinci kansa, wanda ya fi na lokacin da ya ga maciji a wuyansa, saboda maciji har gwara shi, idan ya sare ka, to wani lokacin in aka maka magani kana samun salama, amma su mutanen ɓoye su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba, idan ka shiga gonarsu sai su yi ta bibiya tare da addabar rayuwarka. Kuka gaba ɗayansu suke yi, daga Iyar har Jabirun, babu mai lallashin wani, don sai yanzu ne ma da suka yi ƙoƙarin janye hannayensu, sai suka ji hannayen tamkar an haɗa super glue an danƙare ko alamar fita ba ya yi, tamkar tif da taya. Kuka suke da magiya da neman ɗauki. Don ita tantabarar ko motsi ba ta yi ba, illa idanu da take ƙiftawa tana ɗan waige-waige da kanta. Wayyo ni an sai, wallahi na yi da na sanin zuwa birni da ɗan kuɗin Alhaji Audi da na ciyo bashin jinginar gona, da a yau ba sai gobe ba za mu koma ƙauyenmu, tunda abin ya fara da an gamo da aljanu, cewar Iya a zuciyarta, tana yi wa tantabarar ƙuri da ido, don idan har ba gizo idanuwanta suke mata ba, sai ta ga tantabarar kamar murmushi take yi, tana haɗawa da harara har da fari da idanu. Iya, kuka fa tantabarar nan take, kalli yacce hawaye suke zuba a idanuwanta, kuma wallahi ni har ƙarar shashshekar kukar nake ji, Jabiru ya faɗa cike da tashin hankali. Kai Jabiru, ittaƙillaha, ka ji tsoron Allah, ina ganin abin da idona tana murmushi da harara har da fari da ido amma ka ce kuka take. Wallahi Iya kenan, abin da ke kike gani daban, wanda nake gani daban, mun shiga uku mu kam. Iya dai bata ƙara samun bakin magana ba, illa iyaka ta ci gaba da rattabo duk addu'ar da ta zo bakinta. What is your name? Suka tsinkayi murya magana daga bakin tantabarar. Iya ce ta juya ta kalli Jabiru, shi ma Jabiru juyawar ya yi ya kalle ta. A take fitsarin da ya cika marar Jabiru tun lokacin da maciji yake wuyansa ya samu nasarar zubowa tsoro. Iya kuma tun lokacin da Malam Tukur ya rikiɗe ya zama tantabara, wata iska ta taru ta cika mata ciki, sai dai tana dannewa ne don ba ta son ta saki tusar ya zamana ta yi laifi. Sai dai maganar da tantabarar ta yi ya sanya ta sakin iskar tusar kaɗan ba da yawa ba. Ƙwai tusar ta ba da 'yar ƙara kaɗan, tamkar an hura matse ƙaramar balo an sace ta kaɗan. I say what is your name? Tantabarar ta maimaita bakinta yana buɗewa, alamar maganar kamar mutum. Wallahi tallahi billahi lazi huwar rahmanu babu abin da na sani a yaren Nasara, ko bihim ban sani ba, kuma shi ma Jabiru bigi bagiro ne, babu abin da ya sani.
Duk girman kan nan nashi da kike gani kan kwakwa ne, babu karatu ko na allo bare na firamare, a Muhammadiyyar babu abin da ya sani, a boko ko a wutar ma kan fanko ne, haka nan yake sinƙin fakitin. Iya ta faɗa hawaye yana ta zuba, don ta san tabbas rashin iya amsar da ake musu magana zai iya zama wata gagarumar matsala. Ma ismiki? Ya sunanki? Ta faɗa da Larabci ba tare da ta fassara ba. Eh, na'am, wallahi babu almiski a wajena, kin ga ko madarar turare 'yar ɗurai ban shafa ba, da yake ma tafiyar babu shiri muka taho jiya. Iya da take ganin ta ba da amsa ta faɗa tana haɗiyar yawu da ƙyar. Min aina anta? Daga ina kuke? Ta faɗa lokacin da ta juya kai saitin Jabiru da ya fara ciccire idanu, don gaba ɗaya ma ya tsure. Bai san ya aka yi ita Iyar ta ba da amsa ba, ga shi babu damar ya ce ta fassara masa. Bai san cewa ita ma dukan iska ba ce. Caraf amsar ta yi ba wai ta amsa daidai ba ne. Ka ba da amsa don ubanka, kana ji ana tambayar ka an maka shayi, kaciya. Iya da bata san ya aka yi maganar ta fito daga bakinta ba, sai dai ta san cewar tsabar son Jabiru ne ya sanya ta faɗin hakan, don ba ta so a cutar da shi, kuma dai ta san bai san amsar ba. An mini shayi wallahi, Muhammadu Wanzam ne ma ya yi mini, da askarsa mai kaifi, ya faɗa yana zare idanu da sauke wata ajiyar zuciya irin na sha da ƙyar ɗin nan. Kamar almara ko kuma a mafarki haka Iya da Jabiru suka ji hannayensu sun ɓamɓaru daga jikin tantabarar. Iya Ansai ajiyar zuciya ta sauke mai lasisi. Don ta ɗauka amsar da suka bayar ce ta cece su, hakan ya sanya ta ji jikinta ya yi ɗingiringim. Kai jama'a, na ga Annabi in na yi hali na gari, ashe dai ina jin yare da yawa ba tare da na sani ba. Wallahi duk a tunanina ban da Hausa da Malam Bahaushe kan nan nawa ba ya ja a kan komai, ashe dai ni ma har ina jin daban. Da farko na ɗauka ba ni nake amsawa ba, sai da na amsa wa Jabiru. Ai yau Jabiru ya ƙara sanin amfanina, tun da ga shi har wasu yaruka na yi wa mutanen ɓoye, ta faɗa a ranta lokacin tana ƙifta wa Jabiru idanu alamar su ari na kare wato su gudu. Gira ya ɗaga mata alamar gamsuwa, don haka ganin tattabarar ta juya kai daga kallonsu, sai suka fara sanda domin fecewa daga kangon da suka kawo Malam Tukur su masa ƙwacen kuɗi. Sai kuma ga shi ido ya juye da mujiya. Jabiru ne ya fara tashi tsaye, ita ma Iya ta lallaɓa ta miƙe za su gudu, da yake Jabiru ne a hanyar da za ta fita da su, to kuma shi ne a gaba. Sun juya kenan tattabarar ta juyo. Ganin abin da suke ta ɗaga ƙafa ɗaya ta sauke a bayan Iya. Iya da ke shirin aron na kare sai ta ji saukar wani abu a bayanta kamar ƙaya, da wutsiyar ido ta kalla, sai kuwa ta yi arba da tantabarar ta yi reran ta ɗaga ƙafa ɗaya. Daga hakan Iya ta fahimci ƙafar tantabarar ce a bayanta. Na shige su ni Ansai, Jabiru yau kam za ka ga duniya. Rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya, don yanzu zan maido da kai baya, ni in koma gaba. Sai a yi a zub da yaran gona gutsi-gutsi su yi kuka, don na ga kai akwai ya babu ne kakar wajen uba, kana namiji amma sai dai ni tsohuwa in taimaka maka, cewar Iya a zuciyarta. Jabiru ma kamar an ce ya waiga ya ga abin da tattabara ta yi wa Iya, don haka ya raya a ransa cewar ba a yi biyu babu ba, gwara shi ya gudu, don da muguwar rawa gwara ƙin takawa. Don ma kar a yi ba wan ba ƙanin karatun ɗan kole. Dama ni na san da wuya tsohon nan ya bar mu mu tafi salin-alin, domin in maye ya manta uwar ɗa ai ba zai yiwu ta manta ba. Jabiru yau dai mun yi bonono rufe ƙofa da ɓarawo, Iya ta raya a ranta tana jin tashin hankalinsu da ba kowa gare su ba a garin, amma sun jawo wa kansu jangwam. Tabbas akwai sauran rina a kaba. Iya sai haƙuri, ya faɗa yana ɗaga ƙafa zai gudu, don ba zai tsaya shi ma a ɗora masa ƙafar ba. Iya ma nata ƙafafun ta ɗaga a nata tunanin su gudu tare, amma ina, tana motsawa tantabarar ta sauke ƙafar daga bayanta, ta taɗe mata ƙafafu rijib Iya ta zube a ƙasa, tamkar tsohon ginin da damuna ya tarar. Idanu ta zaro tana daga rubda cikin.
Wallahi Jabiru sai dai mu yi mutuwar kasko, don ba zan bari ka gudu ka bar ni ba, ta faɗa tana saka hannu ta taɗo ƙafar Jabiru. Jib kake ji shi ma ya zube. Da azama ta miƙe hannuwa ta damƙo ƙafarsa ta riƙe gagam. Wayyo Allah mu kuma da haka muka fara kuturu ya ga mai ƙyasbi.
Jabiru ya faɗa a zuciyarsa da duk tunaninsa tantabarar ce ta yi nasarar kama shi, bai san cewa Iya Ansai ba ce ta rafke shi. Kafin ƙiftawa da bismillah sai ga Jabiru da Iya wanda duka ba su san ya aka yi ba, sun dai gan su zaune dakaka a gaban tantabarar, tana miƙo musu baki. Sun kasa gane inda abin ya dosa, don gaba ɗaya sun sare. Taku ɗaya biyu tantabarar ta yi ta juya musu baya. Jabiru da har yanzu bai cire ƙudurinsa na tafiya ba, don ya ci alwashin sai ya gudu, in dai ya samu hali, don ya ga babu alamar za a yi musu lamuni su bar wurin, don babu niyya ango ya kwana da wando. Ganin tantabarar ta ba su baya ya fara jan mazaunai a wurin, a hankali, don sai da ya ɗan faki idanun Iya da take ɗan mammatsa hawaye, don lokacin da suka gan su zaune gaban tantabara, da su ma kansu ba su san yacce aka yi suka zo wurin a zaune ba, don su duka suna a rubda ciki ne. Ya ga hannun Iya riƙe da ƙafarsa ɗaya, hakan ne ya ba shi tabbacin cewa da ya yi yunƙurin guduwa ba tantabara ba ce ta damƙo ƙafarsa ba, kakarsa ce, don ba ta son ya tsere ya bar ta. Shi kuma yanzu ya ɗaura aniyar barin wurin ko ta halin ƙaƙa, tunda yana ganin shi har yanzu yaro ne sabon jini yana da sauran shekaru a gaba, idan Allah ya sa da kwanansa saɓanin Iya da ta sha duniyar, yana ganin ita ko yanzu ta koma ga Allah daidai ne. Da sauri da sauri yake jan mazaunai, duk ya ƙuƙƙuje a ƙunƙurinsa, tsakuwar da take wajen zafi da raɗaɗi yana ziyartarsa, amma babu halin tashi tsaye, saboda tsaro, kai har da tsoro ma. Har ya je ƙofar ɗakin da suke ciki sai lokacin ne Iya ta farga da abin da yake faruwa. Wata shalle ya kifa ya ƙara kifawa, sai kuwa ƙafa mai na ci ban ba ki ba, a haka ya arce sai waje. Duk da sai da suka shige can ciki amma da yake hankalinsa a tashe yake ba ganin inda yake saka ƙafarsa yake ba, haka ya bazamo ya fito da mugun gudu, yana haki, har ya fito daga gidan tare da jan iska a hancinsa da ƙarfi. "Wash, na shaƙi iskar 'yanci," ya faɗa a ransa yana nufar adaidaita sahun nasa. Babu jira ya miƙa mazaunai zai zauna, amma me? A lokacin da Iya ta hango shi ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanar da tantabara, don ba ta ƙaunar Jabiru ya tafi ya bar ta, don haka ita ma sai ta ji tunda bai kalli tsufanta da ƙaunarta gare shi ba, da ta siyar da ranta ta zauna, to tabbas ita ma ba za ta yi nauyin faɗa wa tantabara ba. "Jabiru zai gudu, Jabiru ya gudu," ta faɗa cike da tsoro. "Muna kallonsa, kar ki ga na juya baya to ina da idanu a ƙeya," tantabarar ta faɗa ko waiwayowa ba ta yi ba. A can ƙofa kuwa Jabiru da ya shiga adaidaita sai kawai ya ji tamkar an fizgo shi daga ciki, kamar a saman iska, haka ya ji ana ta jan shi da baya da baya. Iya tana zaune ta zuba wa sarautar Allah ido, ta dai ga tantabarar ba ta fita ba, amma kuma ta kasa gane ya aka yi ta ce tana ganinsa ta bar shi ya tafi, sai ta kasa natsuwa, hankalinta a tashe, don tana ganin shi ke nan wataƙila a yi tsiranta. Tana zaman jiran tsammani a zuciyarta tana mamaki da al'ajabin halin da suka tsinci kansu. Kamar daga sama Iya ta fara hango Jabiru da ake janyo shi da baya da baya, tun kafin ya shigo wurin an buga shi a bango ya fi a ƙirga, don hatta bayansa sai da ya ji allon bayansa tamkar zai rabe biyu, sai da aka kawo shi gaban Iya jaɓar aka wurgar da shi, sai ga shi a reran yana mayar da numfashi.
Iya kuwa da ƙyar ta yi nasarar danne dariyar da take cinta, saboda dai ta ga Jabirun ya gudu ya bar ta da tafiyarsa ta san wataƙila har ya shiga adaidaitan, amma ga shi salin-alin an maido da shi. Aikin mutanen ɓoye ai sai su, dama an ce in za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere, da a ce ya tsaya ya taimaka mata sun gudu tare, wataƙila su tsira tare, amma yanzu ga shi babu wani ɓata lokaci sun zama ɗaya. Cikin taɓaɓɓen baki Jabiru ya kalli Iya tamkar ya saki ihu don takaici, ganin an maido da shi wannan kango, da ya yi wa laƙabi da baƙin kango. Da abu ya haɗo ka da mutanen ɓoye sau ɗaya gwara ya haɗo ka da bil'adama sau dubu, saboda shi bil'adama in dambatuwa ma za ku yi sai ku dambatu ku kwashi 'yan kallo, in bai fi ƙarfinka ba, amma mutanen ɓoye sha'aninsu wuya ne da shi. Yanzu ga shi dai tantabarar tana cikin kangon amma ni da na fita an maido da ni a saman iska, a saman iskar ma da baya da baya, ba tare da ina ganin gabana ba. Ya Allah ka fisshe mu aikin da na sani, Jabiru ya faɗa a ransa. A hankali tantabarar ta shiga juyowa sai dai me, tana gama juyowa maimakon su ga tantabarar sai suka ga ta zama agwagwa. A 360 Jabiru ya tashi zaune daga reran ɗin da yake, don dama tun da aka jeho shi bayansa ya bugu da wurin ko motsawa ya gagara yi, amma yanzu ganin abin ba na ƙarewa ba ne ya miƙe babu shiri. Suka miƙe a waje ɗaya, tamkar
Ƙanzuwar da aka cure ta haɗe. Za ku shiga cikin rigar filon nan kafin ƙiftawa da bismillah. Matsawar ɗaya daga cikinku ya bari ɗaya ya riga shi shigewa cikin rigar filon nan, to fa zai samu an mayar masa da ƙafafuwansa sun dawo wajen kansa, kansa kuma ya koma ƙasa. A haka zai ci gaba da rayuwa har ranar barinsa duniya. Suka tsinkayi muryar Malam Tukur ta cika cikin kangon, har tana yin amsa-kuwwa. Iya sau biyu tana yunƙurin tashi tana komawa daɓas, saboda tsabagen fargaba da tsurewa. Ta san dai idan ba aljanu ba ne za su mayar da su kiyashi, ta yaya da girmansu goɗe-goɗe a ce su shiga cikin rigar filon zanin gado? Ai ta san dai ko kura ta rame, ta fi ƙarfin a yagalgala namanta. Har rige-rige ake wajen ɗaukar rigar filon, amma cikin rashin sa'a Jabiru ya riga Iya ɗaukar filon. Ita ma cikin azama ta miƙa hannu ta karɓo suka riƙe su biyu kowa yana ja, yana son ya riƙe gefen da zai bi ta wurin da zai shiga cikin rigar filon. Iya kallon rigar filon ta yi tana jin kamar ta saki kuka amma babu hali. Minti ɗaya aka ba ku. Tun kan a ƙarasa maganar kowanne ya miƙa kansa kawunansu suka gwadu da juna, amma ba su damu da raɗaɗin da ya ziyarce su na gwaron da suka yi ba, don kowannensu burinsa kawai ya shige cikin rigar filon. Iya, ki yi wa Allah da manzonsa ki bar ni in shige, ni ne fa Jabirunki marayan Allah, Jabiru ya faɗa cikin raɗa-raɗa, don ya san matsawar su biyu za su miƙe kansu cikin rigar filon, to tabbas za a yi biyu babu, domin kuwa babu kan wanda zai shiga bare a yi zancen shigewar mutum ciki, har ƙafafuwansa. Wata uwar harara Iya ta galla wa Jabiru jin furucinsa. Ba ka da hankali Jabiru, wato ga Iya kuka mai daɗin hawa, ni in haƙura wato kai ka shige a mayar mini da ƙafafuwana saman kaina, kaina kuma a ƙasa, wanda hakan zai sa kowa ma ya guje ni, in ma ba a samu masu kai ni bakin ruwa sun ce 'yar ruwa ce ni ba, in ce nan nake roƙon ka ɗazu har ƙafarka na riƙe, don ka tallafa mini mu gudu tare, mu tsira tare, amma ka yi kunnen uwar.
Ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure, minti ɗaya tak yake yi ko biyu. Idan kin san kina fama da wannan matsalar a cikin gidan aurenki, to ki matso kusa, muna da mitin. Domin wannan maganar ta iya mu mata ne. Sirrin mace sai ‘yar uwarta mace. Mata da yawa suna zuwa min da ƙorafi a kan cewar ni fa mijina baya gamsar da ni a ɓangaren kwanciyar aure. Da zarar ya biya tasa buƙatar, babu ruwansa da tawa buƙatar. Sannan kuma akwai wanda suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin auren ba, wato ba sa sha'awa. Na zo muku da wata zuma ta ma'aurata wanda za ku iya amfani da ita ke da maigidanki. Ko da a ce mijinki ba ma'abocin shan magani ba ne, ko kuma idan kin ba shi magani ba zai sha ba. To ita wannan zumar za ki iya yin amfani da ita a cikin shayi ko lemo. Idan har mijinki ma'abocin shan shayi ne, za ki iya haɗa masa haɗaɗɗen shayi, ki zuba masa wannan zumar a ciki ya sha ba tare da ya sani ba, ko kuma lemo mai sanyi shi ma zai iya sha ba tare da ya sani ba, domin ba ta da wani ɗanɗano na magani. Hajiyata, idan har kuka yi amfani da wannan zumar, a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai aure yana da daɗi. Domin ke kanki za ki ji ki kamar wata 'yar shekara 17 da ke tashan balaga. Sannan a ranar za ki tabbatar da cewa eh lallai shi ma mijinki jarumi ne. Kuma ita wannan zumar ba wai iya lokaci ɗaya kawai take amfani ba, za ta yi shekara ɗaya tana muku amfani a jikinku. Ita wannan zumar ta sirrin ma'aurata tana sauƙawa da mace ni'ima a jikinta, sannan tana matsi, sannan kuma tana buɗewa mace ƙofofin sha'awarta. Ga namiji kuma tana ƙara masa ƙarfi da kuzari, ya dinga jinsa tamkar ɗan shekara 27. Daɗin daɗawa kuma ita wannan zumar tana maganin sanyi. Ga masu buƙatar wannan ingantacciyar zuma ta sirrin ma'aurata, za su iya tuntuɓar mu, domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye.
Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.